Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa Makullin Gida, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu kawo muku wani sirri wanda idan kuka yi amfani da shi za ku samu biyan buƙata akan abin da ake nema. Yau za mu yi bayani ne akan illoli guda 20 da basir da ɗan kanoma suke yi a jikin ɗan adam. Idan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a gane da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment, ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Illoli guda 20 da basir da ɗan kanoma ke haddasawa. Basir ko kuma in ce ɗan kanoma, wanda a turanci ake kira dysentery, yana haddasa illoli da dama kamar haka. Na ɗaya, tsuwar hanji. Za ka rinƙa jin hanjin cikinka yana tsuwa a kowane lokaci. Na biyu, kumburin ciki. Cikinka zai kumbura saboda toshewar hanji a sanadin dattin ciki da yawaitar girman ƙwayoyin cuta da rashin samun damar abinci ya yi saurin narkewa. Na uku, yawan tusa. Za ka rinƙa yawan fitar da iska akai-akai. Iskan zai kasance kamar ka ci masai. Zafin ciki da ciwon kai. Na huɗu, zafin ciki da ciwon kai. Jikinka zai rinƙa zafi ga kuma yawaitar ciwon kai wanda baya jin magani kamar su analgesic. Na biyar, rashin cin abinci ka ƙoshi. Basir na haddasa maka ka ji ba ka iya cin komai, kusan komai ka ci sai ka ji ba daɗi. Na shida, yawan zuwa toilet. Basir kan sa kai ta yawan zuwa toilet, idan ka je kuma kai ta famar yunƙurin da nishi zai sai musiba da fitar majina ko jin ɗan tsirit. Na bakwai, ramewa. Basir kan sa ka rame kamar mai ciwon ƙanjamau. Na takwas, ciwon gaɓoɓin jiki. Basir kan haddasa ciwon jiki da kowace gaɓa ta jiki. Na tara, tashin zuciya. Sai ka ji kamar kai amai, kana fama da zubar yawu. Na 10, fitar baya. Duburarka za ta fito waje, basir mai tsiro kenan. Na 11, ciwo a cikin dubura. Sai ka ji matsanancin ciwo ka kasa tsayawa ko zama. Na 12, ɗaukewar sha'awa. Namiji ya kasance kamar bai ma balaga ba, ita kuma mace bata ma san meye biyan buƙata ba, duk ta bi ta bushe, ni'ima ba ta gamsuwa. Na 13, ƙaiƙayin dubura. Basir kan sa dubura ta tsage ga zafin fesowar ƙuraje. Na 14, ƙuraje ga matse-matse. Basir kan haddasa irin haka, amma mutane da dama suna tunanin kamar sanyi ne. To sanyi ya sha bamban da na basir, dan na sanyi akan ga zubar farin ruwa masu yauƙi da wari kamar ɗanyen kifi. Na 15, yana murɗe hanji ta yanda zai haifar da ruɓewar hanji da sauran cututtukan ciki. Na 16, bayan gida mai tauri. Yana haddasa bayan gida mai tauri kamar duwatsu, kamar kashin dabbobi. Na 17, basir na kawo ciwon baya. Na 18, basir na haifar da ciwon hanta. Na 19, basir na haifar da ciwon ƙwaƙwalwa kuma yana iya haukatar da ɗan adam. Na 20, yana huda hanji kamar ulcer. Jama'a, Allah ya sa mu dace. Jama'a, tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a gane da ku cikin gaggawa. Makullin Gida taku ce.